Alpha Radio 104.9, muna masu sauraron mu duka barka da warhaka. Bayan mun gode da yan abuji mun kwamfo mun kama da sports mai kayatarwa. Lokaci ya kai za mu je birnin Ankara, muna tare da Barista Idris Bello. Barista Idris Bello ya kawo ziyara Ghana don makonni 2 ko kenan. Akan haka yau za mu ɗauki karatu hannun shi ba from kasa na Najeriya ba, amma yana Ankara. Barista Idris Bello, barka da warhaka.
Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da yamma, ofisa, da fatan kuna nan lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kai ma da jama'an ka duka?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Ya al'ummar mutanen Kumashi?
Kowa na lafiya.
To mun gode wa Allah.
Masu sauraron mu suna sauraron ka, yau wani karatu za a kawo mana?
To alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ta yadda ya so, kuma ko da ana so ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, shiri da muke yin tsokaci, muke kuma tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addinin mu, addinin Musulunci. A har kowane lokaci irin wannan shirin yana zuwa masu sauraro ne wato a wannan gidan rediyo mai albarka, Alpha Radio, daga birnin Kumashi ta ƙasar Ghana, masu yaɗa shirye-shiryensu akan mita 104.9. Muna yin godiya da addu'ar fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo, Sheikh Imamu Ridwanullahi, kuɗi ba wasa ba, Allah ya taimake shi. To, kamar yadda aka sani dama, idan za mu yi tsokaci a cikin wannan shiri, ba mu da littafi sai Alƙur'ani. To yau ma cikin Ƙur'anin za mu leƙa mu karanta ayoyi kamar guda biyu ko uku a cikin littafin domin mu ga mai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala zai ja hankalinmu a kai. Za mu karanta aya ta 23 da ta 24, ayoyi da ke nuna irin yadda Alƙur'ani yake da certainty, yake da tabbas, bai kamata a yi shakka, bai kamata a yi kokwanto, bai kamata a raba hankali ba in aka ce Alƙur'ani ya kamata ya zamanto shi ne raba gardama, babu shakka, babu kokwanto. Kuma muna tare da Alaramma Malam Usman Tahir, shine zai ja mana baki. Alaramma, a cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara, sura ta 2, daidai kan aya ta 23, mai Allah ta'ala ya ce?
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun na yau da cewa wa in kuntum. Alwawu da aka buɗe karatun da ita, wawun nan ita masana larabci suke ce mata isti'inafiya, alwawu isti'inafiya. In shi kuma harfu sharɗin jazim, kuntum fi'lu madin naqis mabniun ala sukuni fi mahalli jazmin fi'lu sharɗi. Wa in kuntum, taɗin da ke ciki za ta zamanto watta'u damirun muttasilun fi mahalli raf'in ismu kana, wal mimu harfun li jam'i dhukuri. Wa in kuntum fi raibin, Fi harfu jarrin, shi kuma raibin ismun majrur, in ka hada kace jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzufin khabaru kana. Wa in kuntum fi raibin mimma, min daban ma daban, min din harfu jarrin, ma din kuma ismu mawsulun mabniun fi mahalli jarrin bi min muta'alliqun bi raiba. Nazzalna fi'lu madin mabniun ala sukuni, na din kuma ita ce damirun muttasilun mabniun fi mahalli raf'in, sai zamanto shine fa'il. Ala abdi jarun wa majrurun muta'alliqun bi nazzalna, na din shi kuma abdi na damirun muttasilun mudafun ilayhi fi mahalli jarrin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu, fa'in rabitatul li jawabi sharti, i'tu fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni wal wawu damirun muttasilun mabniun, shi ma zai zamanto fi mahalli raf'in fa'il. Bi suratin jarun wa majrurun muta'alliqun bi i'tu, min mithli jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzufin na'ati min sura, wal ha damirun muttasilun fi mahalli jarrin mudafun ilayhi, wal wawu atifa. Ud'u fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni wal wawu fa'il. Shuhada maf'ul bihi mansub, kum mudafun ilayhi, min duni jarun wa majrur zai zamanto muta'alliqun bi mahzufin hal min shuhada. Allah lafzul jalala mudafun ilayhi majrur. In kuntum, wato zai zamanto kamar in kuntum ta farko da muka kawo, sadiqina kuma khabaru kuntum mansubun wa alamatu nasbi aliya. Jimlar kuntum fi raibin jimla ce la mahalla laha min al-i'rabi, saboda jimla ce isti'nafiya. Jimlar nazzalna shi kuma fi'ili ne da fa'ilinsa, jimla ce wacce take la mahalla laha domin silatul mawsuli ce ta ma. I'tu bi suratin jimla ce fi mahalli jazmin jawabu sharti muqtarinatun bil fa. Jimlar ud'u shuhada'akum fi mahalli jazmin ma'tufa ala jumlati jawabi sharti. Sannan jimlar kuntum sadiqina ita ma la mahalla laha, istinafiya ce, jawabu sharti mahzuf dalla alaihi ma'ana ma qabla. Saboda haka kenan in muka ɗauki karatun za mu ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya buɗe karatun da cewa wa in kuntum, kuma idan kun kasance, wa in kuntum, kuma idan kun kasance, fi raibin, a cikin kokonto. Wa in kuntum fi raibin, Allah na magana idan kun kasance fi raibin, a cikin kokonto, a cikin shakka. Ina waɗanda suke ganin Alƙur'ani ba daga Allah yake ba? Ina waɗanda suke ganin Alƙur'ani mutane ne suka zauna suka shirya shi? Ina waɗanda suke ganin Ƙur'ani annabi ne ya ƙirƙiro shi? Ina waɗanda suke ganin Ƙur'ani bai isa ya zama littafin addini ba? Suwaye suke ganin Ƙur'ani bai cika ba? Suwa suke shakka dangane da cikar Ƙur'ani? Ina masu shakka dangane da cewa Alƙur'ani shi kaɗai ya iya wadatarwa a addini? To duk masu shakkar su zo, su ne yau Allah yake gaya mana wa in kuntum fi raibin, kuma idan kun kasance a cikin kokwanto, raibin. Shi ko wannan kokwanton muka koma a farkon surar, dama Allah ya kore kokwanton inda ya ce
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim zalikal kitab la raiba fi. Alif lam mim harufa ne na jan hankali, ai shuru a saurara. Yace zalikal kitab, wannan littafin Alqur'ani kenan, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Dan haka ina mai kokonto yake ya zo. Allah ya ce la raiba fihi, babu shakka, ba kokonto a cikin littafin. Menene shi? Allah ya ce hudallil muttaqina, shi wannan littafin shiriya ne shi ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah, littafin nan Alkur'ani shine shiriya gare su saboda babu kokonto a ciki.
To haka kuma in muka je Ali Imrana, wato sura ta 3 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 9, Allah ya ce rabbana innaka jami'un nas.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Yawwa.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Akan wannan kalmar kokwantan sai Allah kuma ke gaya mana musulmin kirki na addu'a su ce rabbana, ya Allah mai mu, innaka lalle kai jami'un nasi, kai ne mai tattara mutane liyaumin ga wata rana wacce la raiba fihi, babu kokonto a cikinta. Inna Allah la yukhlifu mi'ad, lalle Allah baya saba alƙawari. Yadda ka tabbatar akwai ranar tashin alkiyama, to haka ka tabbatar da alƙur'ani babu shakku a cikinsa. Mutumin da yake shakka kamar babu ranar tashin alkiyama, yana shakkarta, to ya kamata ya shakka akan tsufansa, ya shakka akan mutuwarsa, ya shakka akan haihuwarsa. Domin tunda an haife ka labudda zaka tsufa, in ka tsufa zaka mutu, in ma baka tsufa bai ne ka mutu, mutuwa dole ce, kuma za a tashi alkiyama. To shine Allah yake kira tare da jan hankali akan cewar mu tattara hankalin mu guri guda mu gane. Wa in kuntum fi raibin, Allah ya ce idan kun kasance a cikin kokwanto na me, mimma nazzalna ala abdina, akan wannan abin da muka saukar da shi akan littafinmu, akan bawanmu. To dan Allah ya ƙara kore wannan kokwanto akan littafin, sai mu sake zuwa suratu Yunusa. Suratu Yunusa ita ce sura ta 10, a daidai kan aya ta 37 ya ce wa ma kana hadal qur'an.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana hadal qur'an, shi wannan alqur'anin fa bai kasance a ce wai an yuftara, an kirkiro shi ne min dunillahi, daga gurin wani wanda ba Allah ba, ba ta yiwuwa. Walakin amma sai dai Allah ya ce tasdiqan ladhi bayna yadayhi, shi alqur'ani mai gaskata littattafan da suka zo kafin shi ne. Sannan kuma wa tafsilal kitabi, da kuma yin bayani dalla dalla filla filla ga littafin. To wannan littafi sai Allah ya ce la raiba fi, babu kokonto a cikinsa, babu gardama, ba jayayya, min rabbil alamina, daga gurin Allah mai renon duniya yake. To kaga daga nan sai mu ƙara fahimta, idan Allah yana kira yana jan hankalinmu akan cewa littafinsa babu shakka babu kokonto a cikinsa, to da shi muke wa'azi, muke yin kira, muke cewa kai a zo a kama littafin Allah, a zo a karanta alƙur'ani, a yi aiki da shi, a fahimci abin da Allah ya ce, a yi aiki da shi, a mutu ana bi. To yanzu a samu mai gardama. Wannan rashin gardamar da kuka ga, alhamdulillah, wannan gidan rediyo mai albarka Alpha Radio daga birnin Kumasi na ƙasar Ghana, mun samu shekaru muna gabatar da shiri, wannan shiri na Tafarkin Tsira. Sannan mun zo Kumashi, mun zauna a gidan rediyon, mun yi karatu, mun gayyaci malamai, mun gayyaci masana su zo su ji tsoron Allah, su yi mana gyara idan abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne. A tsawon shekarun nan Allah bai sa an samu mai ƙarfin ƙwarin gwiwan da ya zo ya ce a abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da muke faɗan cewa muke Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin addini da za a karanta a yi aiki da shi. Sauran littattafai ba na addinin Annabi Muhammadu ba ne. Babu ruwan Annabi da su, ba shi ya rubuta ba, bai ce a rubuta, babu ruwansa da su. Annabi Alƙur'ani ya karanta, shi ya karantar, da shi ya yi aiki, shi ya koya wa sahabbai, kuma shi ya mutu ya bari. To don haka Alƙur'anin nan ba kokwanto, saboda ba shakka ba kokwanton shi isa ka an yi shiru.
Domin ka ɗauko littafin da kai kanka akwai shakka, ba ka da tabbacin maganar annabi ce, ka zo ka ce za ka yi jayayya da littafin Allah wanda ba kokonto a ciki. Irin wannan lafazin akwai shi a suratul sajada na kore kokonto akan Qur'ani. Suratul sajadati ita ce sura ta 32. Ayan farko mai Allah ya ce?
ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim, ya ce tanzilul kitabi. Bayan ya kawo kalmomin nan na jan hankali, sai ce to tanzilul kitabi, saukar da wannan littafin, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Wannan Qur'anin babu shakka. Min rabbil alamina, Allah ya ce daga Allah mai renon duniya yake. Kenan wannan alƙur'anin mai kudumin mu kawai littafi ne wanda babu shakka, wanda kuma ya ce zai shakka a cikinsa to zai jefa kansa a cikin matsala. To shine a karatunmu na yau Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, in kun kasance a cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, dangane da akan abin da muka saukar da shi ala abdina, akan bawanmu. To shi ko ala abdina ɗin nan dama guda biyu da wannan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ɗaya ɗayan yana cikin suratul Lamfali akan izu wa alamu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala akan izu kenan, wato suratul Lamfali sura ta 8 daidai kan aya ta 41, ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi, in kun kasance kuna imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar ga bawanmu. Shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna da shakka, kuna kokonto akan abin da muka saukar da shi ala abdina ga bawanmu, sai Allah ya ce ga abin da za a yi, fa'atu bi suratin, ku zo da wata sura. In dai kuna shakka, kuna kokonto, kuna ganin wannan littafin annabi ne ya kirkiro shi, shi ya yi shi, ba daga Allah yake ba, to a kwantar da hankali. Tunda shi ma mutum ne, kuna ganin shi ya kirkiro, to ai kuma mutanen ne. Balarabe ne shi, kuma kun yi larabcin, kuma larabcin ne ya haife ku. To fa'atu bi suratin, ku zo da wata sura min mislihi, daga kwatankwacinsa, ku zo da sura irinsa. In aka ce sura, wato doka, ƙa'ida ta Allah. Ya faɗi haka a suratul Tauba, sura ta 9 daidai aya 64, ya hazarul munafiquna.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allahu ta'ala ya ce ya hazarul munafiquna, su munafikai suna tsoro. Tsoro suke an tunazzala, dan kar a saukar alaihim akan su suratun, da wata sura, wata doka wadda tunabbi'uhum, za ta riƙa ba su labarin bima fi qulubihim, da dukkan abin da ke cikin zukatansu. Qulistuhzi'u, Allah yake da annabi ka ce ku yi izgilin, inna Allah, lalle Allah mukhrijum ma tahzarun, Allah mai fitar da abin da kuke tsoron ne. A cikin ita dai suratul Tauba din, in ka tsallaka aya 86, wa iza unzilat
وإذا أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Allah ya ce wa iza unzilat suratun, in aka saukar da sura, a wannan wa iza ma unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura a cikin Qur'ani fa, ga doka ta zo, nazara ba'dhum ila ba'din hal yarakum min ahadin summa sarafu. Sai ce kai, wato akwai wani wanda yake kallon ku?
Su kalli junansu da juna su ce to in dai ba mai kallon ku, sai su silale su bar gurin. Aya 124 kenan. Sannan 186, wa idza unzilat suratun anaminu
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Yawwa. Wa iza, idan unzilat suratun, aka saukar da wata sura, an aminu billahi, cewa ku yi imani da Allah, wa jahidu, ku yi ƙoƙari, ma rasulihi, tare da ma'aikinsa, ista'azanaka ulul qawli minhum, ma'abota wadata daga cikin su sai su nemi izinin annabi, ba su son su je. Wa qalu, sai zarna na kuma alqa'idin, ka ƙyale mu, mu zamanto mu za mu zamanto tare da waɗanda za su zauna a gida. Sa'annan a suratu Yunusa, sura 10 aya 38, am yaqulu naftarahu.
أم يقولون افتريه. قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa da umman Bal kazzabu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله. كذلك كذب الذين من قبلهم.
Fanzur
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce, am ya ƙulu naftara, koko suna cewa annabi ne ya ƙirƙiro wannan littafin. Sai Allah ce kulce da su fa'atu, ku zo, bi suratin, da wata sura. Kamar da yadda ya ce a karatun namu na yau, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin. To sai ce am yaqulu naftara, qul fa'atu bi suratin, ka ce su zo da wata sura mislihi, irin shi Qur'ani din. Wada uku kira manista datum, wanda za ku iya, min dunillahi, koma da bayan Allah, in kuntum, in kun kasance, sadiki na masu gaskiya ne. Allah ya ce bal a'aha kazzabu, sun karyata, bima lam yuhitu bi ilmihi, abin da ba su da ilimi, ba su kewaye da iliminsa ba. Walamma ya atim tawilu, kuma fassararsa bata zo musu ba har yanzu. Kazalika, haka nan ne, kazzaban lazina min qablihim, magabatansu suka karyata. Fanzur, duba, kaifa ƙaƙa kana ya kasance aƙibatu, ƙarshen azzalimi na azzalimai. Duba ka ga ya Allah ya da su. Dan haka aka ce sura doka shine ma muka koma suratul Nuri, sura ta 24, ayan farko, Allah ta'ala
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Ya kaga gaba dai.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce suratun, wata doka shine sura. Ga wata sura anzalnaha, in ji Allah, mu muka saukar da ita. Sura ta 24, suratun Nuri, aya ta farko. Suratun anzalnaha, sura ce wadda muka saukar da ita, wa farabnaha, muka tilasta ta. Allah ya saukar, ya tilasta aiki da ita. Ya ce wa anzalna, kuma mun saukar, fiha, a cikinta mun saukar da ayatin, ayoyi, bayyanatin, bayyanannu, la'allakum tadhakkaruna, ko kwa zamanto masu azantuwa. Kaji, bayyanannu ne ayoyin. Kenan ba su buƙatar wani ya ce sai yayi bayani sannan za a gane, ko sai wani malami ya rubuta tafsiri sannan za a gane. A no, an karanta a bayyane suke. Aya ta gaba sai ce azzaniyatu wazani, da mazinaciya da mazinaci, kowa ya gane wannan gurin. Da mazinaciya mace da mazinaci namiji, me za a yi musu? Allah ya ce fajilidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Fajilidu, ku yi bulala, kulla wahidin, ga kowanne ɗaya, minhuma, daga cikinsu, mi'ata jaldatin, bulala 100. Mazinaciyar a mata bulala 100 ta tashi tafi, mazinacin a masa bulala 100 ya tashi ya tafi. Ka gani? Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatum, kada tausayi ya kama ku dangane da su, fi dinillahi, a addinin Allah. Wannan hukunci da Allah ya ce a yi, ku yi musu bulala ɗari ɗari, kar ku tausaya musu, domin dokar Allah ce. Amma fa in kuntum In kun kasance tu'minuna, kuna ba da gaskiya, billahi da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. In dai kun yi imani haka za ku yi. Wal yashhadu azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, a samu wata jama'a daga masu imani su je su shaida wannan azabar da za a yi musu, a je a ga wannan bulalar da za a yi musu. Sura kenan. Amma wani abin mamaki, mabiya littattafan da ba na Allah ba, mabiya dokokin da ba na Allah ba, sai suka rubuta a littattafansu, suka mutu suka bari, wai idan mutum ya yi zina, da namiji da mace suka yi zina, to wannan hukuncin bulala 100 wai idan ba su da aure ne. Shi namijin saurayi ne bai taba aure ba, ita ma matar budurwa ce bata taba aure ba. Amma idan namijin ya taba yin aure, ita matar bata taba yin aure ba, to shi namijin ba za a yi masa bulala 100 ba, ita dai a yi mata bulala 100. Ita me za a yi mata? Sai a je a yi ta jifanta da dutse har ta mutu, rajamu. Allah ya sauke. In kuma shi namijin saurayi ne bai taɓa yin aure ba, sai a yi masa bulala 100 sai ya tashi ya tafi. Ita matar in ta taɓa yin aure, ko bazawara ce ko tana da aure a halin yanzu, to ba bulala za a yi mata ba, sai a je a yi ta jifanta da dutse har ta mutu, rajamu, kisan kai, a kashe ta. Subhanallahi, in ji malamai. Da muka matsa su sai suka ce annabi ne ya faɗa, saboda sun san muna san annabi, muna ganin girman annabi. In an ce annabi ne ya faɗa, mu ba mu da shakka, domin annabi ba zai faɗi wani abu saɓanin abin da Allah ya aiko shi da shi ba. To wannan hadisin aje a kashe mutum in yayi zina ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba maganar annabi ba ce, ba maganar addinin Allah ba ne. Annabi bai san ma an ce ya faɗe ta ba, ba shi ya faɗa ba, bai taɓa kashe mutum ba dan yayi zina. Idan kuma malaman sun ce an yi haka, to na tabbatar dai ga ofisa nan Alpha Radio, Malam Hafiz Abubakar shine ofisa, kuma yau shine mai masauki na a wannan gidan rediyon. Ya sha faɗa tun cikin kamar mako ɗaya da ya wuce cewa na iso Ghana kuma ina nan tafe zuwa garin Kumashi in Allah ya yarda. Yau Talata, gobe Laraba, insha Allah ran Alhamis za mu shigo Kumashi da izinin Allah. Amma a ranar ba za mu yi karatu ba, amma ranar Juma'a, ma'ana Juma'a mai zuwa da safe ma yi karatu live a gidan rediyon Alfa in Allah yarda. Da yamma ma za mu yi. Asabar za mu yi da safe da yamma insha Allah. Lahadi za mu yi da safe da yamma in Allah ya yarda. Lahadi da marece kuma za mu baro kuma shi mu dawo a kara. Da haka wannan ka karɓe shi kamar goron gayyata, sanarwa ce. Kar ka bari sai na zo mun yi karatun mun tafi ka zo ka riƙa damun mutane. Ai ta buga wa Sheikh Ridwanin Lahi kuɗi ba wasa ba, ana buga masa waya, ina malamin, ya aka yi ya tafi, ba mu san ya zo ba, to ga ni tafi. Wala fakhara, ba alfahari ba ne. Idan kuna kokwanto ko kuna shakka akan abin da muke faɗa, to ga mu nan zuwa, a zo a yi ta. Kenan daga yau har zuwa ranan ka tanade ni kai mai sauraro, musamman wanda yake ganin abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, wanda yake da shakku akan wannan kira na ƙur'ani, to ka shirya. Za mu zo in Allah ya yarda, cikin hukuncin Allah da yardarsa. Sai a zo a yi mana gyara in a very good atmospheric condition, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da mutunta juna, ba habaici, ba zagi, ba bakan magana. Sai dai akwai magana guda biyu. Sai dai akwai magana guda biyu ga duk wanda yake son ya zo ya confronting ɗinmu, akwai magana guda biyu. Ta farko, abin da kake ganin muna yi ba daidai ba, kuskure ne, ka tabbatar da kuskuren ne kafin ka zo gurinmu. Ka tabbatar da abin da muka faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, to shine aiki na farko a kanka. Na biyu, Ka tabbatar da kuma kai kana da gaskiyar zaka zo ka gwada mana ita. Shine kai mana gyara. Ka tabbatar mu ɗin ba daidai muke yi ba, ka tabbatar kuma daidai ɗin zaka zo ka nuna mana. Shine aikinka. In ka yi wannan shirin mara ba, in ba kai ba, to kawai ka yi pretend kamar baka kuma shi. Muna karatunmu, ka shiga ɗaki ka kulle, ka kunna rediyo ka ji. Karka yadda ma jama'a su san kana gari, musamman manya-manyan malaman nan namu. Don abin akwai kunya. Mu zo mu yi karatu sai mun tafi kuma ku zo ku riƙa yin surutu. Ba daidai ba ne. Kuna gwada wa masu sauraronku da mabiyanku cewan ba ku da hujja, amma in dai akwai hujja, abin da muke faɗa in ba gaskiya ba ne, ka zo ka tabbatar da ba gaskiya ba ne, sannan ka zo ka tabbatar da naka shine gaskiya. Alhamdulillah. Idan ba haka ba, mun maka afuwa. Ka kashe waya ka kawai ka shiga lungu. Allah ya tsare. To kun ji, su suka ce a kashe mutum in yi zina. Allah ko ya ce a'a, wallahi shi bulala ya ce. To kaji sura kenan. In ana maganar sura, wato doka. A cikin suratul Qitali, wato suratul Muhammad, sura ta 47, daidai aya ta 20, ya ce wa yaqulul ladina
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولي لهم.
Allahu ta'ala ya ce wa yaqulul ladina amanu, kuma waɗanda suka yi imani suna cewa laula nuzilat suratun, don me ba a saukar da wata sura ba, ba a saukar da wata doka ba. Sura shine Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin. Karatun yau kenan. Sai Allah ya ce fa idza unzilat suratun, in aka saukar da wata dokar, wata sura muhkamatun mai ba da hukunci, wa zukira fi halqitalu, a cikinta kuma aka ambaci yaƙi. Tabijan ra'aita allazina fi qulubihim maradun, sai kaga waɗanda ke a cikin zukatansu akwai ciwo, a zukatansu akwai rashin lafiya, ma'ana munafukai, a baki suna cewa sun yi imani, a zuci ba su ba. Allah ce ka gansu yanzuruna ilaika, suna kallonka, suna duba zuwa gare ka, su kura ma ido, nazar al-maghashiyya alaihi min al-mauti, irin kallon wanda aka lulluɓe shi ɗin nan zai mutu. Fa aula lahum, abin ku da yafi dacewa da su shine me?
طاعة وقول معروف.
Gaba dai.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Abin da yafi dacewa da su da'atun, su yi da'a. Allah ya ce su kama bi kawai. Allah ya ce a yi, a kama yi. Allah ya ce a bari, a bari. Wa qaulun ma'ruf, da kuma magana wacce take sananniya. Fa iza azama al'amru, in al'amarin yayi azama, fa law sadaqullaha, idan da sun gaskata Allah, Allah ya ce lakana khairan lahum, to da yafi alkhairi a gare su. To kaji sura kenan. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, ya ce wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance a cikin shakka ko kwanto, mimma nazzalna ala abdina, akan abin da muka saukar wa bawanmu. To kaga aiki na farko sun yi kokonto ko? To me aiki na biyu? Fa atu bi suratin min mislihi. Shi yasa nace kuma malaman kumashi da sauran masu ɗaliban ilimi da almajirai da ma wanda ba su karatun ba, duk wanda yake jin zai zo, ƙofa a buɗe take. Juma'a safa da yamma, Asabar safa da yamma, Lahadi safa da yamma, karatu shida zami in Allah yadda, lokaci guda guda daban-daban guda shida live a Alpha Radio birnin Kumashi. Don in baka samu dama ba ran Juma'a da safe, ka zo da marece. In baka samu dama ba Juma'ar gaba ɗayanta, Asabar na jiranka da safe. In ba dama da safe, da yamma. Idan Asabar ba ta samu ba, to ga Lahadi da safe ko da yamma. Kaga a cikin ikon Allah akwai ma weekend ba aiki.
Yawwa, sai ka zo mu tashan karatu, to aiki biyu ne a gabanka. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna shakka akan abin da muka saukarwa bawanmu, aiki na bifa, fa'atu bi suratin min mislihi. Duk wanda yake ganin abin da muke faɗa ba daidai ba ne, to ya zo ya tabbatar mana da ba daidai ba ne, sannan ya kawo daidai ɗin ya tabbatar mana da ita. Sai Allah ya ce surar da za su kawo min mislihi kwatankwacin sa, wa da ushu hada'akum, kuma ku kirawo shaidunku, ku kirawo shuhada'akum shaidunku, waɗanda za su ba da shaida akan abin da kuka faɗa, min dunillahi, koma da bayan Allah, kar a sa Allah a ciki. Shi lafazin shuhada'akum guda biyu ne a cikin Alƙur'ani, da wannan wato wada shuhada'akum, na biyun kuma yana can Suratul An'am, sura ta 6, daidai kan aya ta 150, ice qul halumma.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا وإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Haka yake. Mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, annabi ka ce, halumma shuhada'akum, ku kawo shaidunku. Shuhada'akum su kenan guda biyu a Ƙur'ani, da wancan Bakara sura 2 aya ta 23, sai wannan Suratul An'ami sura 6 aya 150. Ka ce halumma, ku kawo shuhada'akum shaidunku, allazina waɗanda ya shahaduna za su ba da shaida, annallaha cewa lalle Allah harrama haza, ya haramta wannan abin da kuka ce haramun ne. Fa in shahidu, in sun ba da shaida, fala ta shahadu ma'ahum, kai annabi kar ka ba da shaida tare da su, wala tattabi', kada kuma ka bi ahawa'a soye-soyen zuciya, allazina ta waɗanda kazzabu suka ƙaryata bi ayatina da ayoyinmu. Kaji, ka bi wahayi shine littafin Allah, kar ka bi son zuciyar waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah. Shi yasa muka ce littattafan da malamai suka rubuta suka mutu suka bari son zuciya ce, views and opinions, ra'ayinsu ne da tunaninsu suka rubuta suka mutu suka bari. Allah ce kada ka bi, wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, wallazina su ne waɗanda la yu'minuna ba su ba da gaskiya bil akhirati da ranar lahira ba, wa hum su ɗin bi rabbihim da Allah mai renansu ya adiluna, suna daidaitawa. Ya adiluna, in ka ce adalu daidaitawa, suna daidaita wani da Allah, su ce Allah ya ce wane ya ce, su ce ga littafin Allah ga littafin wane. Kai, suna daidaita waɗansu da Allah, suna equating, suna mayar da wasu su zama equal to Allah. Wallazina su ne waɗanda la yuminuna ba su yi imani bil akhirati da ranar lahira ba, sannan wa hum su ɗin bi rabbihim dangane da Allah mai renansu ya adiluna suna daidaita shi, suna daidaita Allah da wani. Qala Allahu qala fulanu, ko kuma qala Allahu qala fulana. Allah ya ce wane ya ce, Allah ya ce wance ta ce, ana Allah ya ce kana wane ya rawaito, wane ya hakaito. Muka ce a duba Suratul An'ami sura ta 6 aya ta 150, kace a duba littafi kaza mujalladi na kaza shafi na kaza babi na kaza. Kai jama'a masu sauraron mu, ya kamata mu jiyo da hankalinmu cikin jikinmu, mu tsaya mu ga menene zai amfane mu duniya da kiyama. Mu rabu da malaman nan, mu rabu da su da abin da suka rubuta suka mutu suka bar mana. Mu kama littafin Allah sarki makaɗaici mai rinjaye, mu karanta mu fahimta mai aiki da shi. Shine muka sake duba ayan nan da muke karatu a kanta, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Kuma in kun kasance kuna kokonto akan abin da muka saukar akan bawanmu, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura irinsa, wada uku kira shuhada'akum, shaidunku, min dunillahi, koma da bayan Allah. Ma'ana a shaidun naku kar ku saka Allah a ciki. In kuntum sadiqina, in kun kasance ku din masu gaskiya ne. To za su iya. Sai aya ta gaba ta 23, Allah ya ce:
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haka. To Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce, fa in lam tafa'alu, to kuma fa idan ba ku iya aikata hakan ba, ba ku iya mai ba, fa'atu bi suratin min mislihi wa da ushu hada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. In ba ku yi hakan ba, walan tafa'alu, in ji Allah, har abada kuma ba za ku iya ba. Wannan shine open challenge. Manya-manyan malamanmu na Kumasi, ga open challenge fa. Abin da muke faɗa, idan ba ku iya zuwa kun tabbatar da cewa abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne, sannan ku zo ku tabbatar da ga gaskiyar. To Allah ya ce a gaya muku, fa in lam tafa'alu fa to walan tafa'alu. Idan fa ba ku iya yin haka ba, in ji shi, to har abada ba za ku iya ba. Ya zama ya tabbata abin da muke faɗa shine gaskiya, abin da kuma ku kuke faɗa mutane ba gaskiya kuke gaya musu ba. In ba haka ba, meye na tsoro, meye na fargaba, meye na shakka, meye na kunya? A fito mana, a fito a yi karatu, a baje, a buɗa, a ɗora ɗan yatsa. Abin da muka faɗa in ba gaskiya ba ne, a ce ba gaskiya ba ne. Mun ce a suratul baƙara ne, in ba baƙara ba ne ka ce ba baƙara ba ne, a suratul Zukuruf ne. Muka ce baƙara ita ce sura ta biyu, ka ce ba ita ba ce, ta 15 ce. Muka ce a wannan surar ta biyun daidai kan aya ta 23 ne, ka ce a'a, a aya ta 100 ne. Muka ce a aya ta 23 Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ka ce a'a, ba wannan ce ayar ba. Ko ku ka ce a'a, ba wa in kuntum ba ne, fa in kuntuma bakin yake. Fi raibin, ka ce ba fi raibin ba ne, fi shakkin ne. Mimma nazzalna, ka ce ba haka ba ne, mimma anzalna yake. Ala abdina, ka ce a'a, ala rasulina ne. Fito mana. In bakin da muka ja ba daidai ba ne, gyara. Ko ku a'a, wa in kuntum fi raibin da muka fassara, muka ce kuma in kun kasance cikin kokonto, ka ce ba haka ma'anar take ba, fassarar ba mu iya ba, ba daidai muka yi ba, ko zo ka gyara. Shine open challenge, ƙalubale ne a buɗe a bayyane. Kuma ba za mu gushe ba muna yin addu'a da fatan alkhairi ga mamallakin wannan gidan rediyo, Sheikh Ridwanullahi kuɗi ba wasa ba. Kada kuma ka ce wai shi ma irinmu ne, ko ku aƙidan mu ɗaya, ko shi ma bai yarda da hadisai ba, bai yarda. No, wannan gidan rediyo ne wanda yake neutral. Kowa yana iya zuwa ya baje kolinsa, ya faɗi fahimtarsa, ya yi karatunsa, ya faɗi ganewarsa. Abin da ya da ba ma so, kar ka zo ka tada hankali, ko ka riƙa zagi, ko ka riƙa neman haddasa husuma. Amma in dai ilimi ne za a zazzage, to a zo a zazzage, kowa ya faɗi ganewarsa. Masu sauraro suna da hankali, za su gane ina gaskiya take, ina inda ba gaskiya ba. In ji Allah, fa in lam tafa'alu, in fa ba ku yi haka ba, walan tafa'alu, to har abada ba za ku iya ba. Ku rabu da mu kawai, ta bayyana ba za ku iya ba. A gurguje, na'am.
To shikenan. Saboda haka fa in lam tafa'alu, in ba ku iya ba, wallan tafa'alu, ba za ku iya ba har abada. Dan haka fattaqun naral lati waquduha nasu. Allah ya ce ku ji tsoron wuta wacce makamashinta ya kasance mutane ne, wal hijaratu da duwatsu, uiddat lil kafirina, an yi tanadinta ne dan kafirai. Allah ya tsare mu da ita. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa da ni da masu sauraro a cikin ladan. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. 0322395053, 0504111006 za ka yi shigo ko za ka yi shigo. In akwai tambaya, an kuma ka iya challenge bayan ne ya su challenge. Hello, an saka maka line.
Assalamu Abubakar wa jama'a ne kan layi.
Barka da warhaka. Ka bismillah, barka da
Muna barista Idris Bello, barka da zuwa Ghana. Wakil Allah ya ɗaukaka masa aiki kan ayoyin da na Alƙur'ani.
Amin ya rabbal alamin. Na gode.
Kuma wallahi muna matuƙar farin ciki, muna masu jin daɗi da zuwanka ba don komai ba, don faɗakar da mu da ayoyin Alƙur'ani. A cikin da kuma tsakanin kafin kulle ma ku shi.
Na'am. Haka. Haka yake. To, amin, mun gode.
0322395053, 0504111006. Muna tare da Barista Idris Bello, yana kasa na Ankara ko kuwa birni na Ankara. Kada mun samu sako. Barka da warhaka. Wa alaikum salam. Haka sunan ka da ake kira?
Muhammadu Bakari ke magana daga Darin Nadwa ƙarƙashin Ahlul Bait da Sunnati Naja.
Mun gaida kowa.
To muna gode wa Allah kuma muna salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna gaida shi zuwa da shi ta'ala mai ɗaukan ya kuɗi ba wasa ba kan wasannin da ina Allah. Sannan muna gaida wani Bello Idris, Ubangiji Allah kare mu na shi. Ubangiji Allah kada ka ce mana harshen kiyayya yana ba mu wani da gaba ɗaya. To, tambaya ne da Allah ya ce kul ta'alu abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum. To me yasa manzo Allah su Abubakar da Umar da Usman suna nan bai ce da su ba, sai ya ɗauki ƴaƴan Ahlul Bait, sai da Ali da na Fatima da Hassan da Hussein da na Fatima ta ce a matsayin mata, kan kuma da matan shi guda tara? Muna neman karin bayani wuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To,
Wa alaikum salam.
Salamun alaikum. To, Malam Muhammad Bakari, mun ji daɗi da wannan tambayar taka, alhamdulillah. Tambayar taka, wato ka san da ke har kullum mu muna nan muna cewa a kama Alƙur'ani shi shi kaɗai shine littafin addini. Kuma ayan mubahala ko kuma ayan da aka ce a tattaro mutane a zo a haɗu a tsinuwa tana cikin wato Suratu Ali Imran ne.
Suratu Ali Imran ita ce sura ta uku. Allah ta'ala yake cewa:
ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake cewa faman, dan haka duk wanda hajjaka yayi jayayya da kai annabi fihi dangane da shi wannan littafin alkur'ani kenan, min ba'adi kuma daga bayan ma aka abin da ya zo maka, sai Allah ya ce minal ilimi, na daga ilimi. Duk wanda ya zo ce zai gardama da kai, kamar yadda yanzu muka shigo, za mu shigo kumashin nan, duk wanda zai zo ya gardama, to shi ne sai Allah yake gaya wa annabi duk wanda ya gardama da kai, faƙul kawai ka ce da shi wato ta'alau ku taho, a zo a haɗu mana, ta'alau ku taho, na da'u abna ana, mu kirawo ‘'ya'yanmu. To anan Allah bai faɗi sunan ‘'ya'yan annabi ba, sai mu kirawo ‘'ya'yanmu, sai kuma ya ce wa abna akum, kuma masu jayayya ku kirawo ‘'ya'yanku. Eh, kaga kenan abna ana, annabi bai ce abna i ‘'ya'yana ba, abna ana, wato duk musulmi a zo a haɗu da ‘'ya'yanmu mu musulmi da ‘'ya'yanku ku kafirai masu jayayya, a zo a haɗu. Sannan wani sa'ana da matanmu mu musulmi, wani sa'akum da matanku kuma ku kafirai, wa anfusana da mu karan kanmu, wa anfusakum da ku karan kanku, a zo a haɗu. Sun sannan na buta hilmu kaskantar da kanmu, fa naja Allah anatallahi, mu sanya tsinuwar Allah alal kazibina akan kazibai, su ne makaryata. Dan haka mu har kullun dama abin da muke cewa a saki kowa, a saki komai, a kama Allah. Annabi Muhammadu da ya zo Qur'ani ya kawo. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon bi. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To barka, muna maka godiya ƙwarai ganin cewa lokaci yana daga muna zo za a yi muna zuwa ya so musallame ka.
To alhamdulillah.
Kuma da kai zance da kuma lafiya da sun ranar Juma'a gaba har ranar Lahadi.
Na'am.
Ranar Lahadi Idris Bello yana kuma shi kuma yana kan Alpha Radio 104.9. Da bibiye shi ya so wanda ke da niyyar challenge akwai dama za su iya bismillah barka.
To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muna yin godiya da addu'a da fatan alkhairi ga wannan gidan rediyo mai albarka. Allah ya taimake ku, ya ƙarfafe ku, ya ƙara ciyar da ku gaba, sannan kuma ya kare ku daga sharrin makiya na ɓoye da na fili. To salamun alaikum.